Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. Inda a yau cikin labaran namu za ku ji cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da kimanin ɗalibai 15 a jihar Zamfara. Haka kuma jihar Borno na cikin tsaka mai wuya kan makomar tubabbin mayaƙan Boko Haram, a cewar gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum. Shugaba Buhari ya killace kansa bayan dawowa daga ƙasar London. A ɓangaren labarin ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Afghanistan ya ce ba zai bar ƙasar ba yayin da Ashraf Ghani ya tsere Tajikistan. A ɓangaren labarin wasanni, Mbappe ya yi watsi da ƙarin kwantiragin da PSG ta yi masa. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Wasu 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a kwalejin horar da dabarun aikin gona da ke karamar hukumar Bakura a jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da ɗalibai akalla 15 da ma'aikacin makarantar ɗaya da matarsa da kuma 'ya'yansa biyu. Mazauna yankin sun bayyana cewa harin ya auku ne a daren ranar Lahadi wayewar garin Litinin. Majiyoyin sun ce 'yan bindigar sun hallaka masu aiki guda gadi guda uku da kuma jami'in ɗan sanda ɗaya a harin. Rahotanni na bayyana cewa jimillar waɗanda suka rasa ransu a harin a halin yanzu ya kai mutum huɗu, a yayin da kuma akalla mutane 19 suke hannun 'yan bindigar. Har zuwa lokacin haɗa wannan labari, duk ƙoƙarin tabbatar da afkuwar lamarin daga hukumar 'yan sanda ya ci tara. Sai dai wani shaidun gani da ido da ya buƙaci a saka sunansa a bisa dalili na tsaro ya tabbatar da afkuwar lamarin ga muryar Amurka a jihar ta Zamfara. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce jihar tana cikin tsaka mai wuya a yayin da mayaƙan Boko Haram da dama suka tuba suka soma miƙa wuya. Gwamna ya bayyana hakan ne sa'ad da ya kai ziyara a garuruwan Bama da Gwoza, inda ya yi jawabi ga manyan jami'an soji da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin al'umma. Zulum ya ce shekaru 12 ana fama da yaƙin ƙungiyar ta Boko Haram, lamarin da ya sa jama'a da dama cikin ukuba ta rasa ɗimbin dukiya, rayuka da kuma muhalli. Ya ce a yanzu da ake ganin an samu gagarumar nasara a yaƙin har ta kai mayaƙan Boko Haram da kansu suna miƙa wuya, jihar na fuskantar makoma biyu masu matuƙar wahalar zaɓi. Gwamna ya ce yana da wahalar gaske jama'a su karɓi mutanen da suka kashe musu iyaye da 'ya'ya da sauran 'yan uwa kai tsaye. Haka kuma yana da matuƙar wuya ga rundunar soji da suka rasa jami'ansu da dama a yaƙin. Ya ci gaba da cewa idan kuma aka ƙi karɓar mayaƙan da suka tuba da ma wasu da ke da niyyar miƙa wuyan nan gaba, hakan zai iya sa su shiga ƙungiyar ISWAP su kuma ƙara yawan mayaka a cikin daji, wanda kuma zai kawo cikas ga ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a jihar. Zulum ya ce a zama wajibi a tsaya a nazarci lamarin a tsanake tare da zaɓi tsakanin ci gaba da yaƙi ba adadi ko kuma a haƙura a karɓi 'yan ta'addar da suka tuba, duk da cewa yana da matuƙar wahala. Akan hakan ya bayyana cewa akwai buƙatar haɗa hancin dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki har da wakilan al'ummomi da Boko Haram ta kai wa hari, domin tattaunawa da kuma nazari tare kuma da yanke shawarar matsaya ɗaya akan 'yan ta'addar da suka tuba suka miƙa wuya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tawagar ta da ta raka shi London sun keɓe kansa bayan da suka dawo a ranar Juma'a, wani mataki na bin ƙa'idar da aka shimfiɗa ga waɗanda suka je ƙasashen ƙetare don a kaucewa yiwuwar yaɗa cutar COVID-19. Buhari ya je birnin na London ne don halartar taron koli na bunƙasa harkar ilimi a duniya. Mai magana da yawun shugaba Buhari Malam Garba Shehu ne ya faɗa a gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi, inda ya ce shugaban da tawagarsa sun ɗauki matakin ne saboda bin ƙa'idar da hukumar kare yaɗuwar cututtuka ta NCDC ta shimfiɗa ga duk wanda ya tafiya zuwa ƙasashen ƙetare. Daga cikin jami'an gwamnati da shugaba ya tafi da su London akwai ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama, ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba, darakta janar na hukumar tattara bayanan sirri Ambassador Ahmad Rufa'i Abubakar da kuma mai bada shawara kan tsaron ƙasa Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya. A ƙarshen makon da ya gabata aka rufe ofishin jakadancin Najeriya da ke London bayan da wasu ma'aikata biyu suka kamu da cutar COVID-19. Ofishin zai kwashe kwana 10 a rufe kamar yadda hukumomin Birtaniya suka gindaya a matsayin sharaɗi. Babban shehun ɗarikar Tijjaniya a Najeriya Shehu Dahiru Usman Bauchi ya ce ba su yarda wasu su ɗau doka a hannu ta hanyar ramuwar gayya bisa kisan gilla ga mabiyansa ba a Jos waɗanda suke komawa jihohinsu bayan ziyarar da suka kai masa a Bauchi.
Shehu Dahiru Bauchi, wanda ke magana a taron manema labarai Abuja, ya buƙaci gwamnati da ta ba da diyyar rayukan da aka rasa. Malamin ya ce duk haƙƙin kare rayukan jama'a na wuyan gwamnati, don haka ta tabbatar da hukunta masu hannu a tare masu zakirin, don hakan ya zama darasi ga masu niyyar aikata irin hakan a nan gaba. Wani labari makamancin hakan, tsohon sarkin Kano kuma kalifan ɗarikar Tijjaniya a Najeriya Muhammad Sunusi na biyu ya kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Plateau da kuma jami'an tsaro da su gaggauta yin bincike kan waɗanda suka kashe matafiya fiye da 20. A wata sanarwa da ya fitar, Muhammad Sunusi ya ce gwamnati ta tsaya akan amanar da Allah ya bata na kare rayukan al'umma, a yi cikakken bincike akan waɗanda suka aikata wannan mummunan laifi a kuma yi musu hukuncin da ya dace. Kalifan Tijjaniyan ya kuma kira ga 'yan ɗarikar tasa da sauran jama'a da su yi haƙuri kar su ɗauki hukunci a hannu, a baiwa jami'an tsaro damar yin aiki yadda ya dace. Sannan ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mamatan da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tsohon ministan watsa labarai a tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kwande ya yi alawadai da harin da kashe matafiya da aka yi a Rukuba Road a Jos, babban birnin jihar Plateau, wanda ake zargin wasu tsagerin al'ummar kabilar Irigwe da aikatawa. Tsohon ministan ya yi wannan alawadai ne cikin wata sanarwa da ya fita da kuma rattaba mata hannu da kanshi a jiya. Alhaji Dasuki, wanda ya nuna kaduwar shi kan mummunan lamarin, ya miƙa jaji ga al'ummar jihar Ondo da shugabancin ƙungiyar makiyayan Miyetti Allah ta Najeriya wato MACBAN a taƙaice, da mabiya aƙidar ɗarikar Tijjaniya da ma ɗokacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Lokacin da yake addu'a Allah ya bawa iyalan wanda lamarin ya shafa haƙurin jure wannan rashi, ya yi addu'ar rahama ga waɗanda suka rasa rayukan nasu a yin wannan lamari da kuma fatan samun sauƙi ga waɗanda suka samu raunukan. Tsohon ministan ya yi kira ga gwamnan jihar Barista Simon Bako Lalong, wanda ya kira da mutum mai son zaman lafiya, da ya tabbatar da gurfanar da waɗanda aka kama ke da alaƙa da wannan mummunan ta'addanci domin ya zama izina ga sauran da kuma daƙile yunƙurin kai harin ɗaukar fansa. Daga nan kuma ya kira ga al'ummar Hausawa masu son zaman lafiya da ma jihar baki ɗaya su guje wa ɗaukar doka a hannunsu, su bar hukumomin tsaro su yi abin da ya dace. To sai a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda a yayin da rahotanni ke cewa shugaban ƙasar Afghanistan Ashraf Ghani ya tsere zuwa ƙasar Tajikistan. Shi kuwa tsohon shugaban Hamid Karzai ya ce zai tsaya a Kabul, ba zai je ko ina ba. Karzai ya saki wani bidiyo a shafinsa na Facebook inda yake cewa mabiyansa zai ci gaba da zama a Kabul. Bidiyon ya nuna shi tsaye tare da 'ya'yansa mata uku, inda yake cewa ya ku al'ummar Kabul, ni da iyalaina muna tare da ku. A kalaman nasa ya ƙara da cewa muna fatan a warware matsalolin ƙasarmu da na babban birninmu ta hanya mai kyau kuma cikin lumana. Ina kira ga dakarun tsaron ƙungiyar musulunci ta Taliban a duk inda suke su tabbatar da tsaron rayukan mutane da dukiyoyinsu daga dakarun tsaron mu har na Taliban. Karzai ya shugabanci ƙasa a shekarar 2011 kafin shigar Amurka, ya riƙe ƙasar har zuwa shekarar 2014, inda ya zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa mafi daɗewa a mulki a yankin Asia. To sai a ɓangaren labarin wasanni, inda jaridar Marca ta ƙasar Sifaniya ta rawaito cewa ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 22 ya yi watsi da ƙarin shekara 6 da kwantiraginsa da Paris Saint-Germain wanda zai ƙare a bazara mai zuwa, kuma shi kawai yana son tafiya Real Madrid a bazaran nan. Kazalika jaridar Mundo Deportivo ta ce Mbappe ya ki zuwa ya haɗu da sauran 'yan wasan ƙungiyarsa a wurin liyafar tuna ranar haihuwar Ander Herrera a ranar kuma ranar Litinin ɗin nan zai gana da shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi. A gefe ɗaya kuma Barcelona za ta koma kasuwar cefanen 'yan wasa ne kawai idan har ta samu tayi mai kyau akan ɗan wasanta na gaba ɗan Denmark Martin Braithwaite mai shekara 30, kuma tana duba 'yan wasan Arsenal biyu, ɗan gaban Pierre Emerick Aubameyang mai shekaru 32 da kuma ɗan Faransa Alexandre Lacazette mai shekaru 30 domin maye gurbinsa. Kazalika Chelsea da Manchester United da kuma Manchester City dukkaninsu na sa ido akan matashin ɗan wasan tsakiya na Metz kuma ɗan Senegal Pape Matar Sarr mai shekaru 18. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir wanda ya tace mana labaran. Sannan kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyar ta shirye-shiryen tashar ta Unity TV a kafafen sada zumuntanmu wanda suka hada da Facebook, Twitter da Instagram, dukansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma ni Nasiba Adam Idris da na karanto da kuma wanda ya tace labaran Bashir Musa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.